Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi qadri daril azim. Yan uwa, wannan gurin da kuke ga ina tsaye guri ne wanda yake mai tarihi a riƙi a musulunci. Tarihin musulunci bai cika ba tare da wannan gurin da nake tsaye daga gare shi ba. Wannan kuma gari da kuke gani ina ɗaukan sa kamar yadda kuke gani, wannan gari shine garin Makka. Kamar yadda kuke gani gashi can zada Allahu sharfan wa takriman. Ga wani dogon gini can kuna hangowa ana kiran shi Watch Tower, Burj Sa'a, wanda a gabansa Ka'aba take, yana cikin masallacin Ka'aba. A wannan dutse shine dutsen kogon Hira da muke faɗa da Hausa, ko kuma ka ce Gharu Hira'in. Guri ne mai matukan tarihi a musulunci wanda za ku ga mutane mabambanta, ƙabilu daban-daban, Larabawa, Turkawa, Misrawa, Hausawa, Yarbawa suna zuwa wannan guri ba don komai ba domin su zo su ga gurin da hasken musulunci ya yi inbisaki ya samu tafjiri, shine wannan kogo, kogon Hira, wanda abin da zai baku mamaki za ku ga tsayin wannan guri kamar yadda kuke gani, za ku ga garin can yayi ƙasa. To guri ne mai matukan tsawo wanda wannan gurin tsayinsa kawai a sama ya kai mita 600 da kusan 40. Sannan tsakaninsa da garin Makka da kuke gani ga ta can garin Makka can ya kai kusan kilomita 4. Nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake barowa ya zo ya keɓance a cikin wannan kogo yana ta ibada har lokacin da mala'ika Jibrilu alaihi wa ala nabiyyina afdalus salatu wassalam ya fara zuwa wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da wahayi, da ayan nan da take mashhuriya ma'rufiya a wajen ku, iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. To in ka zo nan guri zaka ga abun mamaki, zuciyarka duk matattakala ɗaya da zaka taka na hawa wannan guri zaka ji tana raya maka tana cewa Allah ya saka wa manzon Allah da mafificin alkhairi, ba dan komai ba saboda irin ɗawainiyar da manzon Allah ya sallallahu alaihi wasallam gurin kawo mana wannan haske da risala wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya turo shi da shi. Da haka sai sa kullum muke faɗa ashhadu annaka qad ballagtar risala, mun shaida ya rasulullahi ka isar da wannan saƙon, wa addaital amana, amanan da Allah ya ɗora maka na ka gaya mana shi, ka gaya mana, ka nuna mana hanyar tsira da hanyar kuɓuta, ya rasulullahi ka bayar da wannan amana. Wa nasahta al'umma, ka mana nasiha yanda ya kamata, wa jahadta fillahi haqqa jihadi, manzo Allah kayi jihadi kan ɗaukaka lamarin Allah matuƙar jihadi sallallahu alaihi wasallam. Wannan guri zai baku mamaki, hawa ne kamar yadda kuke gani ya kai matattakala kamar yadda na gaya muku 1000 da kusan 140, amma haka za ku ga tsofaffi da samari da maza da mata suna zuwa ba don komai ba saboda su zo su ga wannan. Sannan uwa haka za ku sha mamaki, za ku ga wannan guri, ya ku ga wannan shine kogon Hira. Wannan kogo Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yanda yake shigansa za ku sha mamaki. Ku kalli wani tsukukun dutse, wani tsukukun dutse. Wannan dutsen da kuke ganin sa wani tsukuku, mutane suna fitowa nan fa Annabi Muhammadu yake shiga sallallahu alaihi wasallam. Nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake shiga, wanda mai jiki ba zai iya, ba lallai ya iya shiga ba in yayi babba, amma ka zaka ga dai gashi yanda mutane suke shiga, wasu ba takalmi, maza da mata, wasu suna kuka suna salati wa manzon Allah. Zuciyanka yana shauƙin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kuma ba komai ba ne yan uwa, abin da yasa ake son musulmi duk lokacin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya azurta ka da zuwa gari irin wannan ake son mutum ya zo, ba dan komai ba, duk taku ɗaya da kai da numfashi da ka ja zaka dinga jin nafahat min nafahati ko nafahatun min nafahati rasulillah, zaka dinga jin manzon Allah tare da kai, saboda idan ka yana kallon gurin da manzon Allah ya kalla sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sannan kafafuwanka suna taka gurin da manzon Allah ya taka. Maulana Shehu Ibrahim yana cewa wa hasbi ara shay'an ra'ahu Muhammadun, ya ishe ni in ga abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gani, wa anzilu ardan kana fiha wa zabajal, in sauka wani gari wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sauka wannan gari. Wannan garin da kuke gani garin Makka, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mauliduhu kenan, gurin da aka haifi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, khiyarul hayy ummatuhu wa khairul baghli dulduluhu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Babu garin da ya kai garin Makka tsarki, babu Wato wani guri da ya kai gurin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka haife shi a gurin, sannan kuma manzon Allah ya hijira ya koma Madina, nan ma babu wani gari da ya kai wannan. Yan uwa, in mutum ya zo nan gurin zai ga abubuwan man mamaki, zai ji zuciyarsa tana daɗa ƙaunan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yanda wasu suke tunani a wannan abin bid'a ne, bai daga cikin musulunci, ba ana maganan bid'a ko rashin bid'a ba ne, la abadan. Nan ana maka maganan ashauq, bege da ƙauna. In kana ƙaunan manzo Allah, mustahil a ce ka hauro wannan dogon gurin baka ji ƙauna da tausayin manzo Allah ya kama ka ba, kana ya Rasulullahi, irin wahalar da kuka sha kenan sannan wannan abu ya zo mana. A yanzu gwamnatin Makka ta sahale ƙwarai da gaske wajen sauƙaƙe wa mutane yadda za su yi sahu wannan guri. Kun ga ta yi ƙarfuna saboda kare lafiyar mutane, an yi matattakala matattakala, wanda shekarun da suka shige da muka zo a baya wannan duk waɗannan abubuwan babu, babu. A nan ne za ka ga Baturke, za ka ga ɗan Amerika, za ka ga ɗan Ingila, za ka ga ɗan London, za ka ga ɗan Australia, za ka ga ɗan ko'ina, za ka ga Bahaushe, za ka ga Bayarabe, za ka ga uwa. Ku yi haƙuri. Bari mu shiga cikin kogon nan. Yanda kuke gani ɗan wannan siririn hanyar nan ne fa hanyar shiga zuwa kogon. Ba ma je kogon ba tukunna, kun gani? In kuna biyo mu, hanyar shiga kogon kenan. Hanyar shiga kogon kenan. Haka ƴan uwa mutane, haka ake bi. Me za mu ce wa manzo Allah banda mu ce Allah ya saka masa da alkhairi? Me za mu ce wa annabi banda mu ce Allah ya saka masa da alkhairi? Allah ya saka wa manzo Allah da mafificin alkhairi. Allah ya saka wa manzo Allah da mafificin alkhairi. Kun gani fa hanyar da ake bi. Ni ɗin nan da nake da ɗan ƙaramin jiki kenan, to yaya kuma waɗanda suke katin katin irin su Shehu Muhammad Nasir, ban sani ba ko zai iya shige wannan guri. To haka dai za ku ga mu. Kun gani yan uwa, ga yadda mutane suka yi da fifi, yanda ake son a shiga cikin kogon nan. Yanda kuka ga wani yana fitowa shine cikin kogon. Wasu suna shiga su yi addu'a, wasu su shiga su yi nafilfili. Kun ga jama'a dai, kun ga jama'a, kun ga jama'a, kun ga jama'a, kun ga jama'a, kun ga jama'a. To haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam irin wannan wahala da wannan ɗawainiya sayyidina Rasulullahi yayi domin wannan haske ya zo mana, domin wannan haske ya zo mana. Haka annabi ya sha wahala don wannan haske na musulunci ya zo mana. Wani ma in ya ga dama za ku ga kamar nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana bi ta wannan hanyar, ko ya bi ta nan, ko ka bi ta wannan sukuk din, ko ka bi ta nan. Ga wani kun ga yanda yake fitowa, kun ga yanda wani yake fitowa. Anta Turki?
Нет, не Турки, Кумыки.
Kumiki.
Да, Дагестан, Россия.
Ma Dagestan, kun ga wata ƙasa ma ni ban taɓa jin ta ba shi ma. Gashi nan. Russia. Anta min wain?
Иран.
Iran, Allahu akbar. Balush. Qulubuna tashtaqu ilayhi, tashtaqu ilayhi wa tahinnu ilayhi wa tahinnu ila ru'yatihi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wa ma naqulu illa jazakallahu anna wa anil islam kull khairin. يا سيدنا يا رسول الله صلى الله عليه وسلم، نشهد أنك قد بلغت الرسالة وأديت الأمانة ونصحت الأمة وجاهدت في الله حق جهاده صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. نشتاق إليه صلى الله عليه وسلم، قلوبنا تشتاق إليه صلى الله عليه.
Da suka aka samu da juna biyu, kamar ya wannan batu ne kuka samu a rahoton ku na bana?
Ai ka san kamar shi wannan magana na ta zo ko ta haihu ko wani abu, ana yin bincike gabanin mata su taho, ana musu aune-aune, ba haka kawai da ka ake taho da su ba. To amma wani abun ni ban isa in ce ga abin da ya faru ba, amma ya faru. To saboda haka wannan hukuma za ta ɗauki mataki abin da ya dace.
Kamar mata kamar guda nawa ne aka samu?
Kuma ba wai mata kamar guda nawa ba, kana ɗauka wani adadi ne mai yawa wanda ya wuce hankalin mutum. Ita ɗayar ma mamaki ake yi, anya kuwa cikinta ya kai haihuwa ma da wani ya aka ta wuce, aka ta wuce. Wannan abu ne wanda ba zan iya cewa ya faru ba, amma ita kaɗai ce, sauran kuma bari suka yi.
To kamar wato guda huɗu kenan a rahoton da kuka gabatar.
Cewa mutane mata huɗu ne suka samu suka zo da ciki, uku suka yi ɓari, ɗaya ta haihu.
Ɗaya ta haihu, ɗaya kuma a sauran kuma sun samu ɓari. Amma wani lokaci ka san su masu mata, wani lokaci akan samu yanayin canjin al'ada. To ba a tabbatar ba ƙarshen ta tunda za a yi aune aune. Ko a Najeriya akwai wanda za a zo mace tana tunanin tana da juna, in an yi test kuma sai a ga ba ta da ciki.
Dama tambayar da wasu suke yi shine kamar waɗannan mata huɗu da aka samu da juna biyu a nan Saudiya cikin alhazai, me hakan ke nuna ga ingancin tantance alhazai zuwa ƙasa mai tsarki na Najeriya?
Ina tabbatar maka mu a likitance babu wani awo da za a yi shi a ce 100% babu shi. Akwai abin da muke kira true positive, true negative, false positive, false negative, akwai specificity, akwai sensitivity. Babu test da ya cika duk wannan sharaɗin duk a duniya.
Wai abin da ka san da yake akwai abin da ake kira layman, wato waɗanda mutanen gari da ba su sani ba cewa suke ciki ya cewa suke ciki yayi nauyi ya kai wata 9 amma ya tsallake.
A shi layman ɗin ai sai a ilimantar da shi layman ne. Idan shi layman ne, layman yana nufin wanda bai fahimta abu sai a fahimtar da shi, kuma da ilimi za a fahimtar da shi. Wani lokaci ko a gida muna samun mata da za su zo asibiti, mace ta ce lokacin al'adanta ya yi amma ya wuce bata ga al'ada ba. A yi mata test, test ya nuna ba ta da juna. Al'adun sai ya wuce saɓanin yadda ta saba. Wata sai ta kusan wata 2, wata ta ɗora akan wata 2 ma, sannan kuma sai al'adan ta zo, ba kuma juna ba ne da ita. Al'adanta ne ya saɓa yadda take. To ana samu kuma a addini ma akwai wannan. To dan mace ta saba duk wata zan yi al'ada, ba lalle ba. Wani lokaci sai abin ya zama prolong, sai ya tsawo. Akwai wanda mun gaggani ba ɗaya ba ba biyu ba, wata sai su wata 3 ba ciki ba ne kuma da su. Ai test ɗin duniya, a je ai scanning, ya ga babu.
Wato kamar misali shi cikin nan zai iya kaiwa wata 9 binciken likita ya kasa ganin sa.
A'a, yanzu a ce in dai akwai juna kuma bai wata 9 ba a gani ba.
Ai shi ne dama abin da layman ɗin suke magana kenan.
A'a, ba wannan ba. Ai ko hankali bai ɗaukan wannan. Ciki wata 9 a ce kuma ba a gan shi ba, ba a gani.
Kamar akwai wata shawara da ku likitoci za ku bai wa hukumomi da yadda nan gaba za a kauce wa misali musamman zuwa da juna biyun nan Saudiya?
Ai to ba za a ce babu shawara, sai dai a ƙara tsananta bincike dai, kuma ana yi bakin gwargwado, ba wai ba a yi ba. To wani abu in ya faru kai kanka ba za ka iya cewa ga yanda abin ya faru ba. To amma dai kawai dai sai a ƙara sa idanu, kuma hukuma ce ta tana suna ɗaukan matsayi, ana ɗaukan matsayi, ana ɗaukan mataki akan abin nan, tunda ana kirawo ma ƙwararrun likitoci wanda suke ɓangaren kamar scanning ɗin nan. Wasu jihohin kaga ai har scanning ana yi.
Matan da suke ƙoƙarin su shigo da irin wannan, me za ka gaya musu, wani irin haɗari yake tattare da su su taho wannan ibada da wannan abu?
To yanzu ba gashi abin da ya faru ba, akwai abin da zai faru sama da wannan? Shine kawai magana. Idan mace tana son tana da juna, gaskiya ka'ida ba ta zo ba. Ba ta zo ba. Idan ta zo komai zai iya faruwa saboda wahala aikin haji. Wani aikin haji sai kana da lafiya. Duk dukiyarka in baka da lafiya ba sai ka zo aikin haji ba. To kana da lafiya ma irin tafiyar da ake yi daga Muzdalifa ɗin nan a taho ranar sallah a zo a yi jifa, daga nan ka taho Makka, ka zo ka yi ɗawafin ifada, ka shiga kai sa'ayi, daga nan ka zo gida ka canza kayanka ka sake ninka ka koma Mina. Ai duk wanda ya wannan tafiya sama da kilomita 20.